يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dukkan yabo da godiya su ƙara tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda cikin yarda ta da amincewarsa ya sake kawo rayuwarmu a wannan rana ta Alhamis, a 10 ga watan Rabi'u Thani, shekara ta 1447, wanda ya daidai da 2 ga watan 10, shekara ta 2025 miladiya. Allah ya sake haɗa mu a wannan masallaci mai albarka domin ci gaba da karatun Riyadus Salihin wanda muke yi a kowane yammaci na ranar Alhamis. Idan ba a manta ba, satin da ya gabata mun tuƙe karatunmu ne a ƙarshen hadisi na 16 a cikin wannan babi. Yau za mu tashi hadisi na 17 a cikin wannan babi, insha Allahu ta'ala. Kenan zai yi daidai da lambar hadisi na 111 a tsarin lambobin hadisan da ke cikin littafin gaba ɗaya. Malam yake cewa asabi ashar, hadisi na 17, an Sa'id ibn Abdulaziz, an karɓo daga Sa'id ibn Abdulaziz, an Rabi'at ibn Yazid, shi kuma ya karɓo daga Rabi'at ibn Yazid, an Abi Idris al-Khawlani, shi kuma daga Abi Idris al-Khawlani, an Abi Dharrin, shi kuma ya karɓo daga Abi Dharrin Jundub ibn Junadata, shine Jundub dan Junadata, radiyallahu anhu, Allah shi ƙara masa yarda. Duka waɗancan da an ka ambata ta wannan ne kawai sahabi daga cikinsu, wato Jundub ibn Junadata. Anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, shi kuma ya karɓo daga Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare sa. Fi ma yarwi anillahi tabaraka wa ta'ala, daga cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karwaitowa kai tsaye daga Allah maɗaukakin sarki, abin da ake kira hadisul qudusi. Yake cewa annahu qala, cewa shi Allah maɗaukakin sarki ya ce, Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ke ba da labari, ya ce Allah maɗaukakin sarki ya ce: Ya ibadi, ya ku bayina, inni haramtu zulma ala nafsi, haƙiƙa lallai ni na haramta zalunci akan kaina, wa ja'altuhu bainakum muharraman, sannan kuma na sanya zalunci tsakankaninku ya zamanto abin haramtawa. Ya ibadi, ya ku oke, fala tazalamu, fala tazalimu, sabida kada ku yi zalunci. Allah ya haramta zalunci akan kansa, sannan kuma ya sanya shi tsakanin bayi ya zamanto haramtaccen abu. Sabida haka sai Allah ya ce fala tuzalimu, kada ku zama masu zalunci. Allah madaukakin sarki ya faɗa mana a cikin Alƙur'ani wurare da dama, yana faɗa mana cewa Allah ba azzalumi ba ne ba. Inna Allah la yazlimu mithqala dharra. A wata ayar Allah yake cewa haƙiƙa tabbas Allah baya zalunci daidai da kwatankwacin ƙwayar azzarra. Wa in taku hasanatan yudha'ifha wa yu'ti min ladunhu ajran azima. Idan ma ka aikata aiki kyawawa, Allah yana lullunka maka lada, yana lullunka maka lada, sannan kuma ya baka lada mai girma. To wannan ya nuna cewa Allah ba azzalumi ba ne ba, Allah baya zalunci, Allah ya fi ƙarfin ya zalunci kowa. Tare da cewa da zai abin da zai zartar gare ka, babu wanda isa ya to ya ce dan mi, ba wanda isa ya ce Allah ya ce a kaza zai kasance, wani ya to ya tsaye ce a'a, ba hakan abun zai yi ba. Yayin da yanzu in kun duba al'amura, mutane sun lalace, an shigo da wasu abubuwa na ƙari cikin addini.
In ba lalacewa ba a ce wai mutum wanda wata mace ɗauki ciki ne ta haihe shi, wai a kama nuna shi a matsayin iyadan billah a can bakunan su har suke kallon irin wannan mutum wai mai gidan Allah ne. Mutumin da an ka sai da an ka ɗauki cikinsa watanni kaza aka haifo shi, wai irin wannan har za ka cewa wai shi khalifan Allah ne. Sannan in ma Allah ya ce ai abu in bai so ba abu bai yiwa. La haula wala quwwata illa billah. To Allah dai shi ke zartar da abu yadda ya ga dama, ba wanda isa ya ce don mi. To shine Allah maɗaukin sarki ya ce fala tazalimu, kada ku yi zalunci. Ya ibadi, Allah ya ce ya ku bayina, kullukum dallun, dukkaninku batattu kuke, illa man hadaituhu, sai wanda ni shirya suwa. Gaba ɗaya batattu kuke sai wanda Allah maɗaukakin sarki ya shirya. Allah ka shiryar da mu. Sai Allah ya ce fastahduni, saboda haka ku nemi shiryata, ku roƙe ni cewa in shiryar da ku. Ahadikum, in kun kai haka sai in shiryar da ku. Allah ya ce ya ibadi, ya ku bayina, innakum kullukum ja'i'un, dukkaninku mayunwata kuke, illa man at'amtuhu, sai wanda na ciyar. Dukkaninku mayunwata ne sai wanda na ciyar. Fastat'imuni, saboda haka ku nemi ciyarwa ta, ma'ana ku nemi in ciyar da ku. Ut'imkum, sai in ciyar da ku. Ashe kaga kenan ba wanda cin ka yake hannunsa in ba Allah ba, ba wanda shayarwar ka take hannunsa in ba Allah ba. Sabida ka a wurin wa ake neman abinci? A wurin Allah maɗaukakin sarki. Amma ba za ka zo masallaci ka yi zaune ka ɗaga hannu kana Allah ka bani abinci ba, ka yi zaman ka cikin masallaci ba tare da ka fita ka nemo ba. A'a, ka dai yi addu'a sannan sai ka fita ka yi riko da sababi, ka ɗauki gatarinka ka shiga daji wurin faskare, sai Allah ya taimaka maka ya sa ka yi sa'a da icce mai kyau ka saro, sannan ya sa kana sarowa ka yi sa'a da mai saye ya saye da kima. Kaga Allah ya taimaka maka, ka yi riko da sababi, ka yi addu'a, sai Allah ya baka sa'a. Wani zai je da ɗauki gatari ya je daji faskare, amma ya kasa samun iccen da ya kamata ya samu. Sannan ko ya samu ya zamanto ba irin iccen da yake so ba, wanda ke cika ido. Sannan in ma ya saro ya taho kuma kahin ya samu a sai shi, sai abun ya wahalshe shi. So amma ka kayi addu'a sai ka riƙa sai ka tai, sai Allah ya datar da kai da icce mai kyau, sai ka ji sauƙin sara ne kuma ka saro tun baka hito dajin ba wani ya gani ya sai ya baka kuɗi ka zo gida kai lalura ka. Allah bai taimaka maka ba? Ya taimaka maka. Don haka Allah shi ke ciyarwa. An gane? Allah shi ke ciyarwa, amma kai kuma sai ka yi riko da sababi, sababin tashi ka nema. An gane? Na'am. To shine sai Allah maɗaukakin sarki yake cewa ya ibadi, ya ku bayina, kullukum arin, dukkaninku tsirara kuke, marasa tufafi kuke, illa man kasautuhu, sai wanda na tufatar. Fastaksuni, saboda haka ku nemi tufatarwa ta, ma'ana ku roƙe ni in tufatar da ku. Aksukum, sai in tufatar da ku. Don haka duk tufafin da kaga kasa, Allah maɗaukakin sarki ne ya suturta ka da su. A bai ishe ka abin mamaki ba, da Allah ya ga dama in za ka tara tufafin duniya ka sa kana sawa sai mu ganka tsirara. Allah shi ne ya sanya tufafin ya zamanto hijabi daga ganin al'aurarka, daga ganin haƙiƙanin zariyan jikinka. To da Allah ya ga dama ka sa tufafin amma sai ya ƙi sanya wannan hijabin, ga ka da tufafin ana ganin ka. To a hikimar Allah ce ya sa ka sa tufafin sai ka ji ka cikin mutane da za ka taro cikin taron idi, baka da damuwa, kana nishaɗi, kana murna, saboda mi? Saboda ka sa tufafi. Amma da baka da waɗannan tufafin, ka isa ma ko cikin ko hilin gidanka ka hito, hita batun cikin ɗaki, tsakiyar gidanka da matanka da ɗanka da kowa, ka isa ka hito ko tsakiyar gida? To kaga ashe kenan wa ke tufatarwa? Allah ke tufatarwa. Saboda haka mu nemi tufatarwar Allah sai Allah ya tufatar da mu. Za ga wani yana da harkokin yi, yana harkokin samu, amma kuma tufafin da yake sa baka iya sa su. To kaga kenan wato Ba samun kake iya tufatar da kai ba. Sutura da kake gani wato abu ce wadda take wato mai kyau, abu ce wadda take kammala mutum. An gane? Sabida haka wa ke tufatarwa? Allah ke tufatarwa. Sabida haka mu nemi tufatarwa Allah, sai Allah ya tufatar da mu. Allah madaukakin sarki ya ce, ya ibadi, ya ku bayina, innakum tukhti'una bil-laili wan-nahar, lalle kuna aikata kurakurai tsaka cikin yini da kuma dare. Ma'ana cikin dare kuna aikata kurakurai laihuka, haka cikin yini ma kuna aikatawa. Kai da kanka wani abu in kai ka san cewa wannan abun ba daidai na ba, kuskure na, amma tare da haka sai ka kuma aikata wannan abu. Sai Allah ce wa ana aghfiru dhunuba jami'a, to ka sani, ku sani ni ina gafarta zunubai ga baki ɗaya. Ina gafarta zunubai ga baki ɗaya. Fastaghfiruni, sabida ku nemi gafarata, aghfiru lakum, sai in gafarta muku. Allah madaukakin sarki shi ke gafarta zunubai. Sabida haka komi yawan zunubanka, to baka shiga layin da Allah bai karɓan tubanka ba, in dai ba rayuwarka ta aje ba ko kuma rayuwarka ta zo gargara. To duk laifin da kake yi ka tuban ma Allah, Allah shirye yake da ya karɓi tubanka. An gane? Duk komi girman laifi, abin da ake so gare ka, ka tuba. Shin akwai abin da ya kai laifi kamar sanya ma Allah kishiya? Akwai abin da ya kai girman laifi kamar yin shirka da Allah, ka kama bautar wani Allah, ka kama jin wani yana iya yin abin da Allah ɗai ke iya yin shi? To akwai laifin da ya kai haka nan? Allah da kai ne cewa man azlam mimman iftara ala Allah kadhiban. Wane ne ya fi girman laifi kamar wanda ya ƙirƙiri ƙarya ya jingina ga Allah? Wanda ya ce Allah yana da, ya ƙirƙiri ƙarya ya jingina ma Allah. Wanda ya ce akwai wani abin bauta kuma bayan Allah, ya ƙirƙiri ƙarya ya jingina ma Allah. To amma tare da haka sai Allah ya ce to duk wanda kai wannan in ya tuba, Allah maɗaukin sarki zai karɓi tubansa. Allah maɗaukin sarki yake cewa inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Allah maɗaukin sarki baya gafarta ayi shirka da shi, amma yana rafe wasu laifukan da ba su kai shirka ba ga wanda ya so. Don haka idan mutum ya tuba daga barin shirka, Allah maɗaukin sarki shirye yake da ya karɓi tubansa ya gafarta masa. To amma idan mutum ya yadda ya mutu yana shirka, nan kan babu wata hanyar tuba, ya riga ya ɓace ɓatan ɓatatantan ko? Allah maɗaukin sarki ka shiryar da mu, ka ba mu ikon tuba akan zunuban da muke aikatawa dare da wuni. Allah maɗaukin sarki ya ce ya ibadi, ya ku bayina, innakum lam tablughu darri fatadurruni. Allah maɗaukin sarki ya ce ku ba ku iya kaiwa matakin da za ku iya cutar da ni, ballantana ku iya cutar da ni. Ba wanda ke iya cutar da Allah. Allah ya ce ba ku iya kai matakin da za ku iya cutar da ni, ballantana ma ku iya cutar da ni ɗin. Walam tablughu naf'i fatanfa'uni, sannan kuma ba ku iya kai matakin da za ku iya amfana ni da wani abu. Fatanfa'uni, ballantana ku iya amfanuwa ta da wani abu. Babu wani abun da za ka yi ka ce wai Allah ne ka amfanar, kai ka yi ma Allah don ka taimaki Allah. A'a, Allah ya fi ƙarfin nan, abu na duk kai kanka ka yi ma. An gane wannan da kyau ko? Shine Allah maɗaukin sarki ya ce ba ku iya kai wannan matakin, ballantana ku iya amfana ne da komai. Ya ibadi, ya ku bayina, law anna awwalakum wa akhirakum, da dai a ce mutanenku na farko, ma'ana halittar farko, tun mutum na farko da an ka fara halitta tun daga annabi Adam kenan ko? Wa akhirakum, da mutanenku na ƙarshe waɗanda ɗan autar ɗan Adam wanda daga raƙila ba a sake halitta kowa misali. To da za ku taru ga baki ɗaya, wa insakum wa jinnakum, mutane da aljannu, mutanen harko da mutanen ƙarshe, aljannu da mutane gaba ɗaya, kanu ala atqa qalbi rajulin wahidin minkum. Allah ce da a ce ga baki ɗayanku, ga baki ɗayan waɗannan mutanen da an ka ambata daga mutanen harko har zuwa mutanen ƙarshe, Tun daga aljannu har mutanen gabaki ɗaya, da za a ce gabaki ɗaya kanu ala atqa qalbi rajulin wahidin, sun kasance akan mafi takawar wani mutum ƙwara ɗaya, minkum, daga cikinku. Ma'ana da za a ce kowa zuciya ta koma irin zuciyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ƙarshen taƙawa kenan, ƙarshen tsoron Allah kenan, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To da a ce rayuwar kowa ta koma irin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ce ma za da zalika fi mulki shay'an, wannan ba zai ƙara komai a cikin mulki na ba. Ma'ana shiryun mutane ga baki ɗaya ba amfanuwar Allah yake yi ba, sai dai ya amfani mutanen karan kansu. Wannan don sun shiryu ga baki ɗaya bai ƙara wa mulkin Allah komai, balle su ce bari kan mu shiryu don kan mulkin Allah ya ta yadda Allah yake so. A'a, ko da su ko ba da su ba, Allah zai mulkin sa yadda ya tsara yadda yake so. Ya ibadi, Allah ce ya ku bayina, law anna awwalakum wa akhirakum, da dai a ce mutanen farkonku da mutanen ƙarshe gabaki ɗaya, wa insakum, da a mutane halittun ɗan adam, wa jinnakum, da halittun aljannu gabaki ɗaya, kanu ala afjar qalbi rajulin wahidin minkum, sun kasance akan mafi fajirtin zuciyar wani mutum daga cikin ku. Misali kamar mu ce Fir'auna, da a ce zuciyar kowa ta koma kamar zuciyar Fir'auna, ba iyaka ƙarshen kafirci ba, shi da ya kira kanshi a matsayin Allah. Da yake haka san yanzu akwai masu kiran kansu a matsayin Allah, wallahi akwai su cikin mutane. Allah ka shiryar da mu, Allah ka tsare mu, ka kare mu. To Allah madaukin sarki yake cewa da zuciyarku za ta koma kamar zuciyar Fir'auna. Ma'ana Allah bai ambaci Fir'auna ba, ni ne ni ba da misali. Allah ce da zuciyarku za ta kasance kamar zuciyar mutanen farko da na ƙarshe, da aljannu da mutane, za ta kasance kamar zuciyar wani mutum wanda fi kowa fajirci daga cikinku. Allah ce ma na ƙasa zalika min mulki shay'an, wannan ba zai rage komai daga cikin mulki na ba. Saboda sun gaba ɗaya al'umma, kowa da kowa, duniya kowa ya fanɗare ma Allah, to wannan ba zai rage ma Allah komai cikin mulkinsa ba. Allah ya ce ya ibadi, ya ku bayina, law anna awwalakum wa akhirakum, da dai a ce mutanen farkonku da mutanen ƙarshe, wa insakum wa jinnakum, da aljannunku da mutane gabaki ɗaya, qamu fi sa'idin wahidin, sun taru a cikin wata farfajiya guda, tun daga mutanen farko da mutanen ƙarshe, aljannu da mutane sun taru cikin wani wuri ƙwara ɗaya gaba ɗayansu. An gane ko? Qamu fi sa'idin wahidin fasa'aluni, su roƙe ni, kowa ya roƙe ni da irin buƙata ta yi. Duk wanda adda wani abun da yake son a bashi ya roƙe ni. Allah ya ce fa'ataitu kulla insanin mas'alatahu, in ba kowane mutum abun da ya roƙa in biya mai wannan buƙatar tashi. Allah ya ce ma naqasa zalika mimma indi, babu abun da zai rage wannan abun da na yi, ba zai rage komai daga cikin abun da yake wurina ba, illa kama yanqudul mikhyatu idza udkhila al-bahr, face kamar irin yadda allura take idan aka tsoma ta cikin teku. Yanzu idan ka tsoma allura cikin teku ka fitar da Allah, akwai abin da zai rage cikin wannan tekun? To da Allah zai biya ma kowa buƙata tai, tun daga mutanen harko har mutanen da aka yi na ƙarshe, aljannu da mutane, kowa ya roƙi Allah da irin buƙatar da yake da ita, Allah ya biya ma kowa buƙata ta. Allah ya ce wannan abun biyan wannan abun da ya amfani da shi ya biya masa buƙatocinsu ba zai rage komai daga cikin abun da yake wurin Allah ba, face kamar irin yadda ɗayan ku zai sa allura a cikin ruwa ya fitar. Yadda kaga wannan allurar ba ta rage komai ga wannan tekun ba. An gane? To haka nan babu abin da zai rage cikin abin da yake wurin Allah maɗaukakin sarki. Don haka ashe kaga wannan me yake nuna mana? Wannan yana nuna mana irin girman mulki na Allah maɗaukakin sarki, Da irin girman matsayi na Allah Maɗaukakin sarki. ‘Yan uwa, abin da ke so ku fahimta fa shine magaryar tuƙewa shine Allah Maɗaukakin sarki. Kila kun fahimci abin da ke nufi. Abin ƙolin ƙarshe ga daraja da girma da ƙima shine Allah Maɗaukakin sarki. Don haka babu wani abu da asama ga Allah. An fahimta? A cikin halittu kuma babu wani abu wanda adda girma da matsayi da martaba irin ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Don haka duk wani raɓe-raɓe da za a jingina ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a ce wai misali da za ka tashi ka roƙi Allah, Allah ba zai biya buƙatar ka ba sai ka kira sunan wani. Wai dalilin da zai sa Allah ya karɓa wannan addu'ar taka, wai don ka kira sunan wancan. Shi kuma wancan in ka kira suna nai ya zama dole ma Allah ya biya ma buƙatarka. Sabida mi an matsayin wancan? Wai sabida wancan masoyin manzon Allah ne na haƙiƙa. Ka ji wani raɓe-raɓe? Misali ina da buƙata, to in nin roƙi Allah kai tsaye buƙata ta ba ta biya. In nin roƙi Allah buƙata ta ba ta biya, amma da a ce ga wani can sai in roƙe shi, sai Allah ya sa buƙata ta ta biya. Wai dan mi wannan buƙatar tawa za ta biya? Dan wancan masoyin Allah ne. Yanzu Allah shi daga ni sai shi ya kasa biya mini buƙata ta sai da nan raba da wani. A to kenan shi Allah mi aka raga masa kenan? Don haka ya kamata matsalar tauhidi ba ƙaramin matsala ta ba, shi yasa kun ga ana ta dimbirwa, ana ta lalacewa musamman a social media. Haka dai za ga wani ya tafka katon rawani ya zo yana shirga wata irin tsalele ƙarya, babu aya babu hadisi, kawai ya tsala muku ƙarya ta ya tashi. Kuma ya saboda girman matsayi ne ba iya tambaya ta a kar makallawa mi a hujja ka ta cewa kaza. In ka ce haka ka ma saba ma Allah, ba a tambaya shehi hujja. Kawai da ya faɗi kawai sam'an wa ta'atan kawai. Babu wanda da ya faɗi a bishi sau da ƙawa in ba manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ɗaya zai cewa abu kawai ka bi ba tare da ka tsaya tambaya ko bi kawai, shi an hanyar tsira. Amma bancin manzon Allah duk wanda ya ce ai kaza ibada ce sai ka ce mi dalili, ka bani dalili ta harshen manzon Allah inda wannan abun ya zama ibada, ko kuma ka bani hujja daga wurin Allah kai tsaye aya alqur'ani yadda wannan abun da kace in ya zama ibada. An fahimta? Saboda haka babu wani wuru-wuru da za a yi maka a ɓata maka tauhidi. Kasancewa babu maɓuɓɓugar karɓar hujjar yin wani aiki a matsayin ibada in ba ta harshen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba, ko kuma ci Allah maɗaukin sarki kai tsaye ta harshen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka kaga Allah maɗaukin sarki yana da girma, shi an magaryar tuƙewa wurin shi an na ƙarshen ƙoli gaba ɗaya. To abin da a wurin Allah ba zai rage ba idan Allah ya ba kowa ya biya ma kowa buƙata ta. Wannan zai ƙara nuna maka girman shi Allah ɗin. A to yau kai ko wanda a cikin masallacin ga an ka ce duk abin da ya roƙa an biya mai shi, kana ganin abin da za a biya mana bukatocinmu da shi bai da yawa. Yanzu wani daga cikin mun nan bai ƙi jina a bashi duniyar nan so kaza ba. Ƙwara guda daga cikinmu ya gurin a bashi duniyar nan so kaza. To in shi yana da wannan, to wani nashi ya lullunka shi kuma tashi buƙata. Ba haka ba ne ba? To sai a ce mu ɗaya da annan cikin masallaci duka Allah ya biya mana bukatocin mu, kana ganin ba za mu tashi da abubuwa masu yawa ba? To balle a ce mutanen gidan Dilo gaba ɗaya, balle a ce mutanen Sokoto, Najeriya, Afirka, duniya gaba ɗaya. Sannan ba wai waɗanda ma an raya ba, har da waɗanda an ka halitta tun farkon duniya, da waɗanda za a halitta bayan wucewar mu, waɗanda za a halitta har zuwa ƙarshen duniya. Kuma ba wai mutane ɗaya ba, har da aljannu da za su taru wuri guda su roki Allah da buƙatocinsu, Allah ya biya ma kowa buƙata ta iya abun da kake so a baka. Allah ya ce to wannan abun ba zai rage komai daga cikin abun da yake wurin Allah, face kamar irin yadda ka ga an sa allura cikin teku, An fitar in tekun na ragewa, to abinda wurin Allah zai rage, teku zai rage? Ashe kaga kenan Allah wato ba ƙaramin izza da mulki aga Allah ba. Allah ka shiryar da mu. To shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da faɗa mana maganar Allah maɗaukakin sarki, yake cewa ya ibadi, ya ku bayina, innama hiya a'malukum, ku sani cewa ni wa aikace aikace aikacen ku ne, ma'ana ayyukan da kuke aikatawa ne, uhsiha lakum, nake tsare, nake kiyaye su daga gare ku, ma'ana ku aikata in kiyaye muku su domin in ba ku sakamako. Thumma uwaffikum iyyaha, sannan in wato sakanka muku da waɗannan ayyukan da kuka aikata. Faman wajada khairan, duk wanda ya samu alkhairi a gobe alƙiyama, falyahmadillaha, ya gode ma Allah maɗaukakin sarki. Wa man wajada ghaira zalika, wanda ya samu wani alkhairi kuma, fala yalumanna illa nafsahu, kada ya zargi kowa sai kansa. Idan ka tashi fila alƙiyama kaga ka samu alkhairi, to ka gode ma Allah. Idan kuma kaga ka samu aka san alkhairi, kada ka zargi kowa sai kanka. Malam, so da yawa za ka je ka aikata wani aiki na sa, kana aikata wannan aikin, kai tun kafin ka fara aikata shi zuciyarka za ta fara faɗa ma wannan abin ba daidai na ba, wannan abin saɓon Allah ne. Amma tare da haka za ka kama rarrashin zuciyarka, baka ko matson ka mai da hankali ga abin da zuciyarka faɗa ma, don wai kar ta sha makance ka ga aikata abun nan da kai niyya, tare da zuciyar na faɗa maka wannan abun saɓon Allah ne. Allah maɗaukin sarki da ya halitta ɗan adam, ya yi halitta ta yi akan tsarin da idan ya aikata daidai to ya san wanga daidai na, idan ya aikata ba daidai ba ya san wanga abun ba daidai ba ne ba. Haka ba ne ba? Tsakaninka da Allah, duk lokacin da zaka zalunci wani ga haƙƙi ne na kuɗi misali, lokacin da zaka ci ƙulla niyyar danne mai wannan haƙƙin, tsakani da Allah ga zuciyarka, zuciyarka ba ta faɗa ma cewa ba daidai ba ne ba. Lokacin da zaka tauye haƙƙin matarka, zuciyarka ba ta faɗa ma ba daidai ba ne ba. Lokacin da zaka cutar da wani, zuciyarka ba ta faɗa ma ba daidai ba ne ba. Amma tare da hakan zaka runtse ido ka aikata. Don haka ashe in ka ga wani alkhairi kada ka zargi kowa sai wa? Sai kanka, domin kai ka aikata shi. Ashe wannan ya nuna cewa lalle lalle Allah maɗaukin sarki ya ba kowane ɗan adam, ya ba kowane ɗan adam hanya mafi sauƙi ta tantance abin ƙwarai da abin da ba na ƙwarai ba. Abin da zai ƙara haskaka a kan wannan wato shine me ake kiransa, ilimi. An gane? Yanzu duk ga munan zaune, duk mutum mai lafiyayyen hankali nan daga cikinmu ba zai ji fitsari ya shi a nan cikin masallacin ba. Sabida mi? Sabida ya san haka nan ba mi ba ne ba, ba daidai na. An gane? Ita batun fitsari, duk wani abun da ba na daidai ba, ko yara an kaga suna wani wasan da bai dace ba cikin masallaci, yanzu kana jin an fara mi, an fara kura su, kai ku gida inda uwayen. Saboda ana ɗaukar masallaci wuri ne mai kima da daraja. Ashe kaga duk abin da an kaga ana yi ciki wanda ba na daidai ba, za a fara mi, za a fara ƙoƙarin korar wannan abin daga masallaci. Kaga shi yasa Allah madaukin sarki yana ba mu labari a cikin suratul Shams, yake cewa wash-shamsi wa duhaha wal qamari idza talaha wan nahari idza jallaha wal layli idza yaghshaha was sama'i wama banaha wal ardi wama tahaha wa nafsin wama sawaha. Allah madaukin sarki yana rantsuwa da halittunsa. Na farko yake cewa wash-shamsi wa duhaha, Allah yana rantsewa da rana, wa duhaha, da hasken wannan rana na hantsi. Wash-shamsi wa duhaha wal qamari idza talaha wan nahari idza jallaha wal layli idza yaghshaha was sama'i wama banaha wal ardi wama tahaha. Wannan hutun da farkon sura hannan duka rantsuwa ne Allah madaukin sarki yake ta yi.
Wal ardi wa ma tahaha, sai ce wa nafsin wa ma sawaha. Allah yana rantsuwa da rayuwa, wa ma sawaha, da abun da ya daidaita wannan rayuwar. Sai mi gaba, fa alhamaha fujuraha wa taqwaha, yayi mu wannan rayuwar ilhamin fajircinta da kuma taqawarta. Idan ta yi abin ƙwarai, ta san wanga na ƙwarai na ta, idan ta yi mugun aiki, ta san mugun aiki ta. Allah madaukin sarki ga shirye da mu. Qala Sa'idun, ala yake cewa Sa'id ya ce kana Abu Idris, Abu Idris ya kasance idza haddatha bi hadha alhadithi, idan zai ba da labarin wannan hadisi, jatha ala rukubatayhi, zai gurfana akan gwiwoyinsa idan zai ba da wannan labarin wannan hadisi, saboda tsananin girman wannan hadisin da abubuwan da yake a cikinsa. Rawahu Muslim, Muslim ya ruwaito wannan hadisi. Wa rawina an Imam Ahmad ibn Hanbal, haka kuma wato mun ruwaito daga Imam Ahmad dan Hanbal rahimahullahu ta'ala, Allah madaukin sarki ya yi masa rahama. Qala, ya ce laysa li ahli Sham hadithin ashrafu min hadha alhadith. Mutanen ƙasar Sham ba su da wani hadisi da an mafi shahara hadisi sama ga wannan hadisi. Ina ne Sham kenan? Syria ko? Yau so kaga wannan dai ya nuna idan ka ɗauko hadisin gaba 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 gaba, akwai abubuwa masu fa'ida a ciki. Abu na farko da yake hadisin shine na ƙarshe a cikin babin, sai mu ɗan yi bayani a ciki. Idan Allah ya kai mu wani sati sai mu shiga sabon babin ko? Saboda yanayin lokaci. To shine ma farkon hadisin da yake cewa Allah maɗaukin sarki ya ce na haramta zalunci, sannan kuma na sanya zalunci tsakankaninku ya zamanto abin haramta, saboda kada ku yi zalunci. Don haka Allah bai yarda da zalunci ba. Sannan kuma tsakanin mu bayi ya haramta mana mu zalunci kawunanmu. Idan ni zalunce ka ko ka zalunce ni, idan ba an samu yahiya tsakaninmu ba, to har muka je gaban Allah sai wa Allah ya sa kanka mini ga zaluncin da kai min, ko kuma in ni zalunce ka sai Allah ya sa kanka maka da zaluntar ka da ni. An gane? Don haka haramun ne zaluntar ɗan uwanka musulmi. Ba ma musulmi ɗaya ba, haramun ne ka zalunci kowa, ko kafiri ka zalunta sai Allah ya hissan mai haƙƙinsa a gare ka. An fahimta ko? Kada ka zalunci kowa, ko dabba ba a zalunta. Ina masu kama dabba su ɗaure ta, ba su barta ta je ta ci abinci ba, kuma sun ɗaure ta ga turke sun ƙi bata abinci, zaluntar ta ne ko? Dabila ko dabba ba a zalunta, ballantana halitta ta ɗan adam. Haka kuma Allah maɗaukin sarki ya ce to ku da ku yi zalunci. Haka kuma Allah maɗaukin sarki ya nuna mana shari'a hannunsa take, ya ce gaba ɗaya ɓatattu muke sai wanda Allah ya shirye suwa. Don haka a wurin wa ake neman shari'a? Shine a wurin Allah. Shi yasa a wurare da dama zaka ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama da kansa yana addu'a, daga cikin addu'o'insa yana Allah ka shirye da ni. Akwai addu'a da ake tsakanin sujada da sujada. Na daga cikin addu'ar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake idan ya ɗaukako daga in an kai sujada ta farko an ka zauna ɗan zaman nan da aka yi ba shiru aka yi ba, akwai addu'ar da ake yi. Na daga cikin addu'ar da Annabi yake yana cewa rabbi gifirli warhamni wa'afini wahdini wajburni. Abin da yake cewa rabbi gifirli, ya Allah ka gafarta min, warhamni, Allah ka yi mini rahama, wa'afini, Allah ka bani kariya, wahdini, Allah ka shiryar da ni, wajburni, Allah ka ɗora ni inda na karya. Kaga addu'a ta mai fa'ida. Cikin kana roƙon Allah shi gafarta maka, kana roƙon Allah shi maka rahama, kana roƙon Allah maɗaukin sarki ya tsare ka, kana roƙon Allah maɗaukin sarki ya shiryar da kai, sannan ya ɗora ka inda ka karya. Duk sallar da kake sai ka roƙi Allah shirya. Kana cewa ihdinas siratal mustaqim a cikin Fatiha ko? Ihdinas siratal mustaqim, abinda kake cewa ya Allah ka shiryar da mu hanya madaidaiciya.
An fahimci wannan ko? Don haka wa ke shirya suwa, ga wa shirya take? Ga Allah. Don haka duk halin da ka kasance, kakka yadda ka yi sakaci da kama roƙon Allah ya shiryar da kai. Matukar kana wannan addu'a da gaske, to insha Allahu Allah zai ɗora ka akan shirya. Na daga cikin abin da za mu fa'idanta a cikin wannan hadisi, wato za mu fa'idanta cewa ba wanda ke ciyarwa ko ke tufatarwa in ba Allah ba. Don haka idan kana son Allah ya tufatar da kai, mun yi bayani ɗazu ko? Na farko ka ci gaba da roƙon Allah ɗin, sannan ka ɗauka cewa wannan zai, tun da ka riga ka san Allah ke ciyarwa, kaga wannan in kana da hankali zai taƙaita kwaɗayinka ga abin da yake hannun mutane. Sabida wa ke ciyarwa? Allah, ba su ba. To tun da Allah ke ciyarwa, don haka sai ka tattara hankalinka ga baki ɗaya, ka maishe su ga Allah, kana roƙon Allah ya ciyar da kai. Kana roƙon Allah ya ciyar da kai. Ai idan Allah ya ciyar da kai, ya ciyar da kai, ya ciyar da matanka, ya ciyar da 'ya'yanka. Don duk abin da uba ya samu, abu na farko da zai fara shigowa cikin tunanin shi mata ta da ɗiyanai, ba haka bane ba? Ita mata tana iya samun abinta ba ta yi tunanin miji ba, amma tana iya yin tunanin ɗiya ko? Amma shi miji da ya samu, abu na farko da yake tunowa ita da ɗiyanta. Wani lokaci bai maci zai kawo musu, ko da abin shi ɗaya zai isa sai ya ƙiti ya kawo musu. Ita kuma da za ta samu ba ta tunaninka, matuƙar ɗiyanta sun ƙoshi sai dai ta ba kanta ko? Ana samun ɗaiɗaiku, haka ne? Waɗanda suna iya hana makansu su ba miji, ana iya samu. Amma dai mafi akasarin abin da ya fi yawaita, da zaran mace ta samu to ba mijin take tunanin ɗiyanta, shi ko miji ya yi tunaninta, ya yi tunanin ɗiyanta. To saboda haka dai Allah ke ciyarwa, don haka nemi Allah ya ciyar da kai. Amma za ka roƙi Allah ya ciyar da kai, amma kuma za ka tashi ka je ka yi lebaranci, za ka tashi ka je ka yi ƙwadago, za ka tashi ka bi hanyar nema wadda Allah ya halatta. Don haka kada garin neman ka tara abin da za ka ci ya sa ka afka cikin neman haramun. Tun da ka san Allah ke basuwa, kai iya abun da an naka, ka tashi ka bi hanyar nema, sai ka bar ma Allah al'amarinsa. Ƙila kasuwanci ne ka kasa bakin shago ka zauna, to yanzu ka bar ma Allah, kai iya naka. Wa ke kawa zai koro ma kwastomomi su zo su saye ka sai suwa ka ci riba ka samu abin da kai lalura ka shiya Allah. To yanzu kai iya naka, sai ka bar ma Allah nashi. Amma baka je ka kasa ba, ko baka je ka yi kwadago ba, ko baka je ka yi lebaranci ba, baka je ka yi wata sana'a ba, kuma kai ala dole wai sai ka ci ka ƙoshi, kuma in ba haka ba Allah ya malaye, ko mutanen garin ku, mutanen shiya ku gaba ɗaya sun malaye. A'a, ba haka bane. Ka tashi ka nema, sannan ka dogara da Allah. An gane? Na'am. Sabida haka Allah shi ke tufatarwa kuma shi ke ciyarwa. Haka kuma Allah maɗaukin sarki ya nuna mana shi mai gafartawa ne ga zunubanmu gabaki ɗaya, kamar yadda Allah maɗaukin sarki yake faɗa a cikin Alƙur'ani mai girma, yake cewa: "Qul ya ibadiyal ladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim." Allah yake cewa: "Qul ya ibadiyal ladhina asrafu ala anfusihim." Allah ce ka ce ya ku bayina waɗanda suka tsallake iyaka ga kawunan su, ma'ana suka aikata sabo, suka aikata zunubai, la taqnatu min rahmatillah, kada ku ɗebe tsammanin ku daga rahamar Allah madaukakin sarki. Ma'ana kada ku ce Allah bai yahe muku, Allah bai gafarta muku, Allah bai muku mi'a, a kada ku yi wannan. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'an, Allah yana gafarta zunubai ga baki ɗayansu. Don haka idan kana aikata wani aiki na sabon Allah, daga sanda ka fahimci sabo ne, to daga lokacin yi ƙoƙari ka tuba, abinda duk yi Allah ya yafe maka. Sannan in kai yawaita ma aikata ayyuka kyawawa, Allah zai sanya waɗancan miyagun ayyuka su koma ayyukan lada, kamar yadda dai Allah maɗaukakin sarki yake faɗa mana dai a cikin Alƙur'ani mai girma. A ƙarshen waccan aya yake cewa: "Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'an", Allah yana gafarta zunubai ga baki ɗaya, "innahu huwal ghafurur rahim", lalle shi Allah mai gafara ne mai jin kai. To a wata ayar sai Allah madaukakin sarki yake cewa: والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. الله مدوكين sarki ce illa man taba, sai wanda ya tuba, wa amana, yayi kyakkyawan imani, wa amila amalan salihan, yayi aiki kyawawa. To wanda yayi haka, fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat. Mai ire-iren waɗannan mutane su ne waɗanda Allah zai canza aikin su munanan ayyuka hasanat, a maishe su ayyuka na lada. Sabida mi? Sabida sun yi tuba ga Allah tuba mai kyau. An gane? Don haka duk wani aiki da ka san kayi na ba daidai ba, in ka yi tuba mai kyau ka ci gaba da aikata kyawawan ayyuka, to Allah cikin rahama ta da tausayinsa zai sa wa'ancan miyagun ayyuka su koma ayyukan lada. An fahimta? Wa kana Allahu ghafurur rahima. Allah madaukin sarki ya kasance mai gafara ne mai jin kai. Ta duba da yanayin lokaci, a sai mu taƙaito a nan. Abinda muka karanta ya zama na daidai.